Zuwa wurin boka da masu zuwa wurin kabari suna rokansu, suna kewayensu. Akwai wani makabarta daga Spedoti, kowane juma'a akwai wani kumurgin shehu wurin wanda kowane juma'a ana zuwa ana kewayensa. In ka je wurin nan, mun taba zuwa da gawa wurin nan, ya dace ranar juma'a ne, wallahi tallahi ka san mutane sun hallaka. Kuma wai su ne fa wanda suke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma abinda suke aikatawa a makabartan ya warware wannan kalma. Ya mutu kwata-kwata. Inda yana da amfani a rayuwar ku, wallahi da ba kawo shi makabarta ba. Matarsa sun fi ku son shi, ba haka ba ne? ‘Ya'yansa sun fi ku son shi, danginsa sun fi ku son shi. Amma sunnar Allah ne, in mutum ya mutu, thumma amatahu fa akbarahu, aje a bisa shi. Amma ko ya kake son mutum, yana buƙatar ka bi shi dace da tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye. Wallahi ranar na yi mamaki, sai ina magana ina cewa kaga maganganun da muke faɗi a duniya, a Zuriya, Alpha Radio, ana musunmu, ana muzanta mana, ana ganin muna da tsanani, ana ganin kamar muna takurawa al'umma, gashi nan ƙarara yana faruwa. Har na tambaye wanda ke kusa na ce wannan shirka ne, kahurci ne, ko dai meye? Shirka ne ko dai ba shirka ba ne? Eh? Haka makabarta nan, babban makabartanmu nan tafi, in ka je akwai wani shehun kuma shi ma da an ka yi shi. Wani zuwa mun tafi, mun je na iske wasu ga sunan 'yan rasta suna abin nan, su abin nan ginin da aka yi na abin nan kabarin suke shafawa jikinsu. Nike ce ma wani dan uwa, nike ce ka gani yanzu don Allah me za ka faɗi ma wannan? Da ka gansu dai ka san wa'yanga jahilai ne, ba suratul Fatiha wala suratul Nas ba shi, amma duba abin da suke yi. Waye nuna musu? Wanda ke cikin kabarin nan sai ya dora su akan wannan hanya. Sai yasa muke cewa kamin waɗanda ke bautansu su hallaka, shi da ke cikin kabarin nan shine hallakakke, saboda shine wanda ya shirya musu wannan hanyoyi. In ka je kuma can kauye, na faɗa duk mai hankali ya gano kauyen. In ka je har babban kwano aka ajiye, wai ana karban haɗaya. In ka zo kai dai ka saka kawai ka shiga rauda, ko me kake so ka faɗa baba ya yi maka, ko menene an maka. Kaga an hallakar da al'umma ko ba hallakar da su ba? Eh, an raba su da Allah, an hada su da wa? Da mutane. Mutumin kuma da aka hada shi da shi yanzu ya mutu, sai shaitan kuma ya ce a ai gawansa ma tana da amfani. Haba, ka bi mutum shekara da shekaru a rayuwarsa yana motsi yana magana, bai iya ya tsinana maka komar ba. Haba, gawansa zai iya tsinana maka? Wasu suna cewa wai gawan yana da albarka. Ban maka gaddama, wani dalili ne ke nuna maka gawan na da albarka? Dalilin da ke gwada maka yana da albarka, Kur'ani ne ko dai sunna ne ingantacciya na manzon Allah, ko dai shi mai shi ya nuna maka cewa gawansa ma na da albarka? Shi yasa da'iman muke magana cewa in ana maganar turu, ana maganar bauta, kar mu je da hankalinmu nisa cewa 'yan turu wanda ba sa sallah ma kwata-kwata, kan mu bar hankalinmu ya je wurin na. A cikinmu akwai waɗanda yake mushirkai ne amma ba su sani ba. Mushirkai ne wallahi. Wala yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna. Sai dai mushirkai ne. Me yasa? Saboda duk wanda ka ɗauki rawanin Allah ka bashi bai cancanci ba, ka masa bauta, ya zamanto tagutu, ya zamanto tagutu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa at-taghut, yace kullu ma ubida min dunillah, kullu ma ubida min dunillahi wa radiya bil ibada. Duk wanda aka masa bauta kuma ya yadda da bautan, ya zamanto tagutu. Shi yasa na ce maka dole Abin a samu bangarori guda biyu, an yi maka kuma ka yadda kamin ka zamo tagutu. Amma in an maka bautan baka yadda ba, ka zamanto tagutu kenan, baka zamanto ba. A nan akwai damar mu fidda Annabi Isa ciki, saboda Annabi Isa an masa bauta kuma ana cikin masa bauta, amma ya yadda. Dole mu fidda Uzairu wanda Yahudawa suke bauta, ya yadda? Ba su yadda ba. To duk wanda ake masa fadanci irin yanda ake yi ma Allah kuma ya amince, ya zamanto tagutu. Allah mana kariya. Na'am.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Har wa yau dai muna cikin bayanin tauhidi, yanda za a yi tauhidi ta baibaye a cikin birnin zuciyar musulmi, domin in ka mutu da tauhidi tsantsa, to ana fatar ka mutu akan addinin Musulunci. Amma in ka mutu akan wani abu ba tauhidi ba, to wannan kaitonka. Yanzu za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi gaibu. Wa ya san gaibu? Akwai wani makhluki da ya san gaibu? In akwai, ya aka yi ya san gaibu? Kuma wa zai iya ba mu sunannakin makhlukai waɗanda sun ka san gaibu? Mu koma a cikin Alkur'ani mu duba wani irin bayani Allah zai ce muna. Allah ya ce, "Walillahi ghaibus samawati wal ard." Ya ce abin da ya ɓuya ko ya faku a cikin tsananin sama, a cikin sammai guda bakwai da kuma kasa guda bakwai, lillahi, ga Allah ne kawai. Allah ya san shi, Allah ya san shi. Dalili, maluman balaga suka ce abin da ya kamata a kawo ƙarshe shi aka kawo farko, to yana nuna kebantuwar abin nan game shi. Allah zai yi ya ce ghaibus samawati wal ardi lillah, amma sai ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard. Yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ilallahi turja'ul umur, wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ne kawai za a komar da al'amurra. Wa ilallahi almasir, zuwa ga Allah ne kawai makoma. Don Allah akwai wanda zai buga ƙirji cewa gobe kiyama makoma zai kasance wurin shi? Eh, to nan kuma da Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard, na ga Allah ne kawai sanin gaibi na sammai da kuma kasa. Malumma suka ce wannan jumla walillahi ghaibus samawati wal ard muta'alliqun ne bi qawlihi ta'ala inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Mun gane Allah yana da cikakken masaniya, amma ku ba ku da wannan ilimi. Sai nan daga cikin wannan ilimin da ba ku da iliminsa shine ilimin ghaibus samawati wal ard. Duk abin da ke cikin sammai da kasa ba wanda ya sani. La malakun mukarrabun wala nabiyyun mursal, ba wani mala'ika da zai yi shishigi na sanin gaibu, wala ma wani annabi manzo wanda zai yi ma Allah shishigi wurin sanin gaibu. Allah ne kawai yake ɓanta da sanin ilmul ghaib. Muna fahimta, ayoyi da yawa suna nan. Daga ciki fadar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inji Imamu Malik ya ce akwai wasu abubuwa guda biyar cikin Alkur'ani wanda yake ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai karanta wanga aya, inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin ranar tashin alkiyama ba wanda ya sani sai Allah. Sai ya ce min wa yunazzilul ghaib, Allah shi ke saukar da hadari, ba wanda ke iya saukar da hadari ko ya kame hadari. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah kuma shine kawai wanda ya san abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wani makhlukin da ya san me zai iya faruwa gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai da ta san yaushe za ta mutu ko ina za ta mutu, yanda za ta mutu, ba wanda ya sani. Wa'anga abubuwa guda biyar yana daga cikin ilmul ghaib wanda la ya'lamuha illa Allah.
Wata aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa karra ya ce min la qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, babu wanda ke sama da kasa ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Kaga nan ya ce sama da kasa, nan kuma ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san gaibu? Ya ce wallahi ban sani ba. Inda kuwa na san gaibu, wallahi da na yawaita aiki. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Da ce na san gaibu, da na yawaita aiki. Malumma suka ce abin da yasa manzon Allah ce da ya yawaita aiki, da ya san me ke cikin akauntunsa, aikin kirki ke da yawa ko dai ba haka ba ne. Ya ce da na kara aiki har na cika akauntuna da aikin kirki. Amma manzon Allah bai sani ba, kuma Allah bai sanashe shi dukkan gaibu ba. Amma wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Ya ce Allah shine matsanin gaibu. Gaibun Allah bai taɓa bayyana, bai bayyana ma kowa ba sai dai shi Allah. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, sai dai wanda Allah ya ga dama daga cikin manzannai, daga cikin wa manzannai. Amma in ban da cikin manzannan annabawa da manzannai, ba wanda Allah zai tsanashe shi gaibu. Kuma babu nassi karara cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah wanda ke nuna wa banda annabawa da manzo akwai wanda Allah ke sanashe su gaibu, ba shi, ba shi. Amma Ubangiji yana sanar da manzon Allah. Yana daga cikin gaibu, Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa in kiyama ta kusa kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. Yanzu mun ga abin na faruwa ko bai faruwa ba? Manzon Allah ya rayu wannan zamani ne, amma me yasa ya faɗa? Kamu manta fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bai magana bisa son zuciya sai in an masa wahayi. To wanga abubuwan da yake ba da labari ɗaya ne daga cikin wahayin da Allah ya masa, amma bai ga abin ba kuma bai faruwa ba. Mun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma. Ya ce mutane biyu, sinfan, wasu nau'uka guda biyu na mutane, mutanen wuta ne, amma ni ban gansu ba ma tukun. Lam arahuma. To ya ba shi labari? Allah. Allah ya ba shi labari. Ya ce ma'ahum qaumun, ya ce ma'ahum, ya ce qaumun ma'ahum siyatun ka'aznabil bakar. Ya ce akwai mutane waɗanda yake suna riƙa bulala, yadribuna biha nas, suna dukar mutane. Wannan manzon Allah ya fasarta shi da yawa. Masu iko suna gwada iko akan wa? Akan waɗanda yake ba su iko. In kana da mota, kana da license, ko marka seti ne, in ka hadu a checking point, ba matsalo ba abun ban shi ke me ake son a yi, kudinka za karɓa. Malam ya ce wannan shi ne. Wasu sun fasarta shi irin wannan, wasu kuma a majiya ƙarfi suna dukar waɗanda yake ba su da ƙarfi ba da haƙƙi ba. Wannan irin abubuwa bai faruwa, yana faruwa. Manzon Allah ya ce ban gansu ba kuma ba na sha'awar maganinsu, kuma sunnan 'yan wuta ne. Sannan na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu kuma ga mata ne za ga sun sa tufa amma kuma tsilara suke. Muna wannan zamani ko ba mu ciki? Kasiyatun, sun sa tufafi amma ariyat, tsilara suke. Ko ya zamanto ya rufe jikin amma ya matse su, ko ya zamanto a ya rufe rabin jiki, rabin jiki kuma na waje, ko ya zamanto a'a sur ya rufe jikin a zahiri amma ana ganin me ciki. Wannan duka Kasiyatun ariyat ma'ilat, su kansu sun karkata daga barin addini. Mumilat, suna ƙoƙarin karkatar da mutane zuwa ga fasikanci. Domin da ka gama ce ko a hoto ne ka gan shi a Facebook ko abin nan, kai dai in ya kuta duba comments ne fasikai, kai dai kuɗin duba da ce malami ya paste hoton shi da video yana karatu yana karatu, sai kaga wanda za su comment biyu uku huɗu, biyu uku huɗu. Amma da ce wata fasikar mace ta sake rabin hantsanta ko kataranta yana kwance cikin one hour, sai ga wanda yake za su duba su ya fi thousand. Within one hour, wanda za su duba ya fi thousand. To wannan da suka duba nan sun zamanto mumilat kenan. Mumilat ta iya ta karkatar da hankulanku, hakkun buɗe, hakkun samu natsuwa, hakkun kalli, har kun comment wow. Ba haka ba ne? Eh, abin da ke faruwa ke. Allah ya sa mu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su kuma wa'annan mutane bai son ya gansu gobe kiyama, kuma 'yan wuta ne. Kaga wannan gaibu ne, zamanin manzon Allah bai faru ba, amma yanzu yana faruwa ko bai faruwa? Eh, yana faruwa. Amma ban da manzo ba wanda ke da damar ya faɗi wani abu na gaibu. Kuma annabi manzo a sanar da shi wasu abubuwa yana daga cikin mu'ujizozi wanda zai taimaka masa wurin da'awa ne. Amma ban da shi duk wanda ya yi da'awar, kuma in manzon Allah ya san wani abu na gaibu, Allah ne ya bashi, amma bai san dukkan gaibu ba. Da yawa suna ɗaukan irin wa'in ga misali da muka buga, suna cewa wai ai manzon Allah ya ba da labari ya faru, ai ya faru. To waye bashi labari? Eh, wata aya ma Allah ya ce ma manzon Allah ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Ko mu muka ga dama muka yi mi muka baka labari, amma in ba don labarin da muka baka ba wallahi da ba za ka sani ba. Wannan na nuna cewa manzon Allah ya san gaibu kenan. Manzon Allah bai san gaibu ba. Duk wanda ya ce manzon Allah ya san gaibu, to ya ɗauki rawanin Allah ya ba manzon Allah. Kan da kuma ka ce manzon Allah bai san gaibu ba, kai ne mutumin da ka mutunta ka girmama matsayin Annabi Muhammad. Duk wanda ya ce maka wai kare na manzon Allah, ka ce ƙarya ne, ya kawo maka dalili guda da yake gwada manzon Allah ya san gaibu. Eh, yanzu alal misal zan buga muku. Ni ne na je Turai, na yi shekara 10 sai na dawo. Da na dawo ka zo muna fira, sai na ce maka ai Turai rana kaza ga abin da ke faruwa a titi kaza, titi kaza, titi kaza. Sai kai ma ka je kana bayarwa, yana gwada cewa ka san Turai ne? Eh, ko yana gwada cewa ka kai ni sanin Turai ne? Eh, amma ai na dan balle maka wani labarin Turai na baka, ko ba ka ba ne? To labarin gaibu kaɗan Allah ya balle ya bawa Annabi Muhammad, bai gwada cewa manzon Allah ya san me? Ya san gaibu. Shi yasa dewa saboda rashin zurfin tunani akan iya a ɗan rufe muku hankali ko a rufe ma wasu mutane hankali da wasu maganganu da yake babu nassin Alkur'ani ko nassin sunna ingantacciya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kansa. Ga na ba ku ayoyi da yawa da hadisai wanda suke nuna cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Kuma kan da ka tabbatar bai san gaibu ba, kai ne wanda ka mutunta manzon Allah. Ba wani ɗaya cikin sahabban manzon Allah da ya ce manzon Allah ya san gaibu, ba shi nan har abada. Allah ya sa mu dace. Walillahi ghaibu samawati wal ardi wama amru as-sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Manzon Allah subhanahu wataala ya ce al'amarin tashin alkiyama bai zamo ba sai dai kaman kitta da ido ne. Kamin mutum ka buga ido to za ka samu cewa kiyaman ta zo. Shine wani malami yake cewa wannan yana tabbatar da kun faya kunu nawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamin kai ka ce za ka yanzu mutum in zai buga ido yana sanin lokacin? Ba ka sanin lokacin. To haka kiyama za ta zo maka, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab, ko kuwa shi ya fi kusa da abin nan. Akwai malumma da suka ce awun nan bi ma'ana wawun, ai wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari wa huwa aqrab.
Suka ce shi kiyaman ma, tashin kiyama ya fi kusa da bugun me, da bugun ido. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Watakila za ka ce ya haka zai faru? Sai Allah ya ce maka ai shi Ubangiji mai iko ne yayi komi, yana da iko yayi komar yanda ya ga dama. Ubangiji yana da ikon yi, ba abin da ke iya gagarawa. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abin da ke iya gagarar Allah a sama ne ko kasa ne, ba shi nan. Abin da ya ga dama shi yake yi. Ubangiji yana da cikakken wannan ilimi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum, Allah shine wanda ya fidda ku min butuni ummahatikum, daga cikin iyayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komar ba. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, sai Ubangiji ya halitta muku, ya sanya muku majiyai da maganai da kuma zuciya, la'allakum tashkuruna, hakikan za ku gode masa. Wagga aya akwai tsokaci mai yawa a ciki. To ganin lokaci ya kai mun yi birki a nan. In Allah ya kai mu gobe, daga kan wannan aya za mu tashi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kai mu. Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar kan da yake cikin Bible, kamar Allah ya halicci mutum ne cikin sifar shi, na kuma yake cikin Alkur'ani.
Ya halicci mutum da me?
Cikin sifar shi, cikin sifar ne ya halicci mutum.
Sifan Allah? A'a, ban dai sani ba ne yadda yake cikin Bible. In gane.
Cikin Bible kamar wai Allah ya halicci mutum daga cikin sifar shi.
Siffan shi Allah. Ban taba dai ji ba ne. Ko gobe kai ka zo mana da quotation.
Malam, bari gyara mai.
Na'am.
Bari gyara mai. Masu preaching, wanda suke preaching nan, suke fara cewa Allah ya halicci mutum kamar siffar shi, ba suna nufin Jesus Christ. Allah ya halicce shi amma Jesus Christ ya ba wai siffar Allah suke nufi. Jesus Christ.
Yana cikin Bible kamar God created man in his own image.
For his own image.
Yes.
That doesn't mean that he's God.
A ba shi cikin Alkur'ani. Sai sa na yi mamakin wannan magana.
Yana cikin Bible.
Saboda shi Ƙur'ani abin da ya zo mana da shi ya nuna mana asalinmu ko? Ya nuna mana kuma abin da sai dai abin da Ƙur'ani da ya ce mana ne shine wa nafakhtu fihi, sai ce min ruhi, raina da nake mallaka, ba ran Allah ba, ba ran Allah ya fitar ya ba mutum ba, a'a, Ubangiji rai da ya zamanto mallakar Allah shi ya doke ni ya bayar. Ina fatar muna fahimta. Domin magananka yanzu na fahimci magananka ne, yanzu na fahimci magananka gaskiya ne. Akwai wanda suke ganin cewa ran Allah ne Ubangiji ya fitar yemi ya ba abin. A'a, wannan ba haka ba ne. Innama rai wa nafakhtu fihi min ruhi. Ubangiji malumma suka ce wannan idafan nan idafatu tashrif ne. Allah ya danganta ran zuwa gare shi saboda ya girmama wannan rai da ya busa wa ɗan adam. Mun gane?
Malam, kaman sallah rana ya ce sallar juma'a shi ya samu guda ciki. Da aka sallama shi tashi zan bi ya yi wasu su bi wannan sallar.
Babu laifi. Wani ne ya zo ya samu raka'a, wasu sun tsere masa. Da liman ya yi sallama ya tashi zai abin nan, wasu kuma suka zo za su yi, za su bi shi. Zai yi ya jagorance su, eh, zai yi.
Wannan babu laifi. Na'am.
Malam, tambaya na.
Na'am. Bismillah.
Tambaya na game da annabi ya san gaibu ko bai san gaibu.
Na'am.
Magana ne wanda yake ya yawa cikin gari, wanda ina jin kai ma kana da masaniya haka. Su masu cewa annabi ya san gaibu, kamar yadda karatu da ka kan shi sukan kawo irin wannan misali. To mana idan kana ƙoƙarin karantar da su, sai ce mai shi abin da malamin shi ya gaya mai kenan farko farko suna da irin wannan. Sai ce bai ce Qur'ani, sai ce abin da malamin shi ya gaya mai cewa annabi, tunda malamin shi ya ce annabi ya san gaibi, shi yasa shi ya yarda. Misali zan kawo kan maganar sallah ko zakka ko wani abu na shugabanci. Idan wanda irin waɗannan fahimtar mutane masu fahimtar irin waɗannan karatu idan suka zo ba mu sallah, shi za mu bi su sallah?
Na'am, irin mutum da yake da irin wannan aƙida, aƙidan cewa wani ya san gaibu, mun gane, kuma in ka tambaye shi hujja sai ce shi malaminsa haka ya faɗi masa. Mun gane, ba batun dalili ba ne na Alkur'ani ko sunna malami. To babu shakka irin wannan mutum akwai nau'i na jahilci tare da shi, wanda yana buƙatar ka yi ƙoƙarin fahimtar da shi. In ya fahimci abin da kake nufi kuma ya gamsu, sai ka yi wa Allah godiya. In bai fahimci ba, lokacin ka tsayar masa da hujja. Duk wani abin da zai biyo baya, in ya shiga gaba zai ba da sallah, kaka bi shi sallah. Duk wanda ke da da'awar gaibu, kai ko da ce ba shi yana da'awar kansa ya san gaibu ba ne, amma yana da'awar wani ya san gaibu ne, ya yadda wani ya san gaibu, bin shi sallah wannan hasara ne. Kakkabi irin wayannan mutane sallah, saboda kwata-kwata sun sake hanya. Ina fatar mun gane. Saboda malumma suka ce duk wanda ya yi da'awar gaibu ya kafirta. Duk wanda ya yi da'awar gaibu, menene gaibu? Shine abin da bai faru ba, kai kana son kai ne ka ce ya faru. Mun gane. In kana son ka predict ne, ai muna da prediction ko ba mu da shi? Larabawa suna kiran shi wai at-takahhun, min asli kalimati kahin. In an ce kahin shine me? Bature ke cewa wai predict, mutum ka predict, masalan ka yi fatar faruwan wani abu, fatar faruwa wannan babu laifi. Masalan ina fatar Kotoko sun ci Hearts, maganan kanga is clear statement, ya dace da tauhidi, ya dace da komar. Ina fatar ko ya zamanto abin da ya ingiza ka faɗi wannan shine saboda kai kana son wa? Eh? Kana son, amma abin da ya rage ciki abu guda ne, shine ka danganta wannan abin zuwa ga Allah. Ina fatar wani sun ci wani insha Allah. Me yasa zaka ce insha Allah? Saboda kai ɗin nan baka san gaibu ba. Watakila abin da kake fatar ba shi zai me ba, zai tabbata. Allah ya sa mu dace. Ina ga bari mu saya nan, abin da mun ka faɗa kadan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure Allah muke roƙo ya mana gafara. Majinyatan mu waɗanda ke gida suke hospital, muna roƙon Allah ya jinyata mana su, Allah ya sa kafara ne na zunubansu. Mamatan mu tsohon kushewa da sabon kushewa, waɗanda suke cikin nima Allah ka kara musu, waɗanda suke cikin wani wannan Allah ka yaye musu. ‘Ya'yanmu da suke zana jarrabawa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su najahi, Allah ba su fahimta, Allah ba su hazaka, Allah ya tunasar da su duk abin da yake za su iya su manta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mu da ‘ya'yanmu duka Allah dora mu akan hanya, Allah sa mana albarka. Yanda muke rayuwa a duniya alamun akwai hutu, to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa rayuwarmu ya ci gaba da haka, kuma Allah ya kashe muna musulmai, muna kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaikum assalam. Barka. Ya kiwon mu?
Wallahi malam, godiya wallahi.
Allah jikanta. Allah sa ta huta.
Amin, amin malam.
Yau aka je da ita kuma?
Wallahi yau malam, ƙarfe 10.
Ya abin ya dame ku ne?
Malam Mumin zai wan ma bai
Wallahi.